Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu dira wato nahiyar yammacin Afirka, a inda za ku ji mu da irin wainar da ake toyawa. Mai kallon sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ECOWAS ta buƙaci haɗin kai wajen dawo da martabar ƙungiyar, a inda wato darajar ƙungiyar ke ci gaba da wato faɗuwa kamar kuɗin guzuri. Sannan kuma ECOWAS ta buƙaci maido da tsohon wato jadawalin zaɓen ƙasar Senegal. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. ECOWAS ta buƙaci haɗin kai wajen dawo da martabar ƙungiyar. ECOWAS ta bayyana wato kaɗuwa game da rikita-rikitar da ake fuskanta a Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Senegal tun bayan da shugaba Macky Sall ya ɗage zaɓe da mataimakin ya sake buɗe sabon babin siyasa a yammacin Afirka. Shugaban hukumar zartarwar ECOWAS wato Umar Aliyu Toure ya bayyana yanayi da ƙungiyar ke ciki a matsayin babban ƙalubale, inda ya bayyana rikicin siyasar Senegal a matsayin dambarwa mafi tada hankali. Wannan ya bayyana kaɗuwar wato wannan kaɗuwar a fili take wato a dangane da taron da ministocin harkokin waje na ƙasashen yammacin Afirka suka gudanar a Abuja kan dambarwar siyasar Senegal da kuma ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Wannan yanayi da ake ciki a yammacin Afirka lokaci ne da ya kamata ƙasashen su haɗa wato kawunansu wajen jaddada demokuraɗiyya, kamar yadda Toure ya sanar a hakan a Abuja, wato a birnin tarayyar Abuja. Wannan yanayi da ake ciki wato a ƙasashen wato yammacin Afirka lokaci ne da ya kamata ƙasashen su haɗa kawunansu wajen jaddada demokuraɗiyya, kamar yadda Toure ya sanar da hakan a Abuja, a birnin tarayyar wato Abujan Najeriya. Ministocin tsaro da harkokin ƙasashen waje na Senegal sun halarci taron, amma ba a ga fuskokin wakilan ƙasashen Mali da Jamhuriyar wato Nijar da kuma Burkina Faso da kuma Mali da ƙungiyar da ta sallama daga cikinta wato sakamakon juyin mulki, wanda daga bisani suka sanar da dankwafar da shahadar kasancewa a cikin ƙungiyar. Har ila yau kuma ECOWAS ta buƙaci wato maido da jadawali na wato zaɓe da aka tsara gudanarwa tun farkon kafin ɗage wato zaɓe. Ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta buƙaci gwamnatin Senegal ta gaggauta maido da tsohon jadawalin zaɓen shugaban ƙasar da ta sauya bayan da ta ɗage gudanarwa wato daga watan Fabrairu zuwa wato ƙarshen wannan shekara da muke ciki. Cikin sanarwar da ta fitar, wato ƙungiyar ƙasashen ta yammacin Afirka ta ce tana bin dukkanin abubuwan da ke faruwa a Senegal sau da ƙafa bayan zanga-zangar adawar da ta rikide zuwa tarzoma saboda ɗage babban zaɓe da aka yi daga ranar 25 ga watan Fabrairu zuwa 15 ga watan Disamba. A daren ranar Litinin, Majalisar Dokokin ƙasar ta Senegal ta kaɗa ƙuri'ar tabbatar da ɗaukar matakin tare da baiwa shugaba Macky Sall damar ci gaba da zama kan karagar mulki har sai wato an naɗa wanda zai gaje shi. Wannan ce ta sa a jiya wato Talata ko kuma a ranar Talata 'yan adawa suka wato kamanta ɗage zaɓen shugabancin wato suka kamanta ɗage zaɓen shugabancin na Senegal da juyin mulki. Rashin tabbas ɗin da suka ce shine mafi muni da al'ummar ƙasar suka gani a siyasance cikin wato gwamman shekaru. Senegal dai bata taɓa fuskantar juyin mulki ba tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa a shekara ta 1960, abin da ya sa ake mata kallon zama abin misali abin tsarin kuma mulkin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka da ma yammacin wato Afirka baki ɗaya. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe.
Tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.